Kullum ni ne naku Karat, wanda kuka fi sani da Auwal Rabi'u Auwal. Lallai bayani ya gabata sosai a baya inda muka faɗi amfanin tufa. Yau kuma za mu ji matsalolin da suke ta'ammale da cin tufa, ko kuma yaya ne idan ka ci tufa take da illa. Na farko, cin tufa ba a samo cewa ko rawaito cewa ga masana yana da illa ba, sai dai akwai matsala sosai yadda mutane suke cin shi. Misali, kowa ya san a cikin tufa akwai wasu ƙwallaye, lallai wa'innan ƙwallayen suna da wani sinadari na guba wanda ake ce masa cyanide. Shi kuma wannan sinadari yana da matuƙar matsala sosai in har za ka dinga yawan cin sa, yana kawo matsaloli wanda yawan taruwarsa a cikin jiki shi ake kira cyanide poisoning, ma'ana gubar da wannan sinadari na cyanide yake kawowa. Irin wannan sinadari na cyanide shi ne ake samu a cikin abin da ake cewa a turance cassava, wato rogo kenan. Lallai matsalolin da suke tattare da cin wannan ƙwallon tufar sun kama da yawan saka hawan jini, yana kawo cutar shanyewar ɓarin jiki wadda ake cewa paralysis, sannan yana kawo ɗaukewar hankali, matsalar da ake cewa coma, mutum ya faɗa wani yanayi da bai san yadda yake kansa wanda yake kanshi ba. A wani yanayin ma yawan cin wannan ƙwallon abin da ake cewa tufa ya wuce ƙa'ida yana kawo mutuwa. Ɓangare na biyu kuma akwai wanda in suka ci tufa za ka ga tana kawo musu matsaloli a jiki irin na ƙuraje ko kumburin jiki ko kuma ƙaiƙayi. Wasu ma za ka ga yayin da suka ci tufa suna samun matsala wajen numfashinsu. Lallai wa'innan su haƙura da cin tufa duk da cewa tufa tana da matuƙar amfani. Ɗan uwa, in za ka ci tufa ka tabbatar ka cire wa'innan ƙwallayen domin illa ne. Ban da su ba a rawaito cewa wannan tufar tana da wani matsala ba a ɓangaren cinta. Don haka tufa tana da matuƙar amfani, sai dai in ka ci ta ba yadda ya kamata ba. Kar ka manta sinadarin gubar da yake ciki shi ake cewa cyanide. Har kullum naku Karat, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin jin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai suna Karat Health Center. Na bar ku lafiya, sai an jima.